Sayyid Qutb da Hassan al-Banna suke yi, a zo a yi hoto da 'yan Shi'a, a yi sahu-sahu, a yi kafaɗa-kafaɗa, a yi hoto, an gama taron haɗin kai. To suwa kuke wakilta ku? Hassan al-Banna suwa kuke wakilta? Kuna wakiltar ire-iren ku ne, amma ba ku wakiltar Ahlus sunna, ba ku wakiltar salafiyun. Shi yasa har a cikin tambarin stamp na Iran ma aka sa hoton 'yan Ikhwan, saboda wai suna haɗin kai, suna taro na haɗin kai. Kuma yanzu shi ake so mu yi sunna munafinci, mu daɗaɗa wa mutanen gari. To kuma ranar mutuwa a zuwa sa ga kabari ana cewa bismillah wa ala sunnati rasulillah. To ba tanaqud, ba tufka da warwara. Bayan sanda kake da rai tarurruka ake kullawa da kai akan yadda za a yi maganin Ahlus sunna, yadda za a bata ta, yadda za a sassauta dokokin manzo Allah, a ɗaga dokokin ƙwaƙwalwanku na haɗa addinai wuri guda da sunan interfaith. To sai ka yi da hankali, saboda jarabawa ke ta zuwa mana ko ta wani gefe. Addinin nan wanda annabi ya bar mu a kai shi ake so kai ma ka tafi ka bar shi, kar ka canza shi. Baya maka tsauri, bai maka sako-sako, yadda ya zo shi ne daidai, sai ka ji hankalinka kwance. In ka ga an yi mukhalafa sai ka yi shiru, tunda ba za ka iya magana ba, ka shiru ka ƙyale su, ka saɗaɗe ka bar wuri. Sai ka rufa ma kanka asiri, kai ta maneji haka har ka wuce ka shiga ramin kabarinka. Amma ka biye musu, wallahul musta'an, wallahul musta'an. To wannan shine tashayyu'i jama'a farko kenan, suka ce wai Aliyu an zalunce shi, shi ya kamata ya gaji Annabi sallallahu alaihi tun bayan rasuwar manzon Allah, saboda dan uwan Annabi ne ta uwa, uba da uba, ba dan miji, ba dan namiji da dan mace ba, dan namiji da dan namiji za mu ce ana dan namiji da dan namiji. Bi ma'ana da Hausa ba ku da sunan cousins. Menene cousin da Hausa? Ɗanwa da ɗan ƙani. Yawwa, sai dai a yi bayani kawai. Ɗanwa da ɗan ƙani. Tun da haka ne, shi ɗan uwan shi ne na kusa, shi ya cancanci ya zamo khalifa bayan shi a ƙwaƙwalwan mutane. Amma wannan saƙo addini ne kuma Allah ya mance bai gaya mana ba, ko ya faɗa annabi ya kasa faɗi? Ai ba ɗayan biyu. In addini ne to lallai Allah zai faɗa kuma ya umarci annabi son ya faɗa. Da suka ji haka sai suka riƙa lalibe cikin Ƙur'ani wai su samu inda Allah ya faɗa. Sai suka je suka ɗauko wata aya suka ce a nan ne Allah ya faɗa. Bari ku ji aya. Ya ayyuhan rasuli ne ko balligh ma unzila ilayk min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata, fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da aka gaya maka. In baka isar ba, in baka yi haka ba, to baka isar da saƙo ba. Kuma wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane. Sai suka ce to wannan ne lokacin da aya ta sauka ga Annabi sallama, wai an ce ne ya gaya wa mutane Aliyu ne kalifan shi bayan ya rasu, ya ƙi faɗi kuma yana tsoron ya faɗi saboda mutane za su mai sharri, saboda Ƙuraishawa suna son mulkin, in ya nuna ga wanda zai gaje shi za su yi mai hassada. Tun kafin ma mu ci gaba, ai Allah ya faɗi ƙa'ida, inni la yakhafu ladayya al-mursaluna, manzanni ba sa tsoro a wurina, ba sa tsoro, dole ne su isar da saƙo. To annabi ne yanzu za a tuhume shi da cewa ya kasa faɗin saƙon cewa Aliyu ne kalifan shi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Ana akan wannan ayar, lokacin da Zakzaky ya zo yake bayani farko farkon da suke taken shi'anta su. Da ya zo ma yake fassara ayar cewa yayi wannan ayar idan har ba haka ba ne, to ba shi ba ne ya ƙarya, mala'ika Jibrilu ya ƙarya.
Ba shi ne ya ƙarya ba ta mala'ika?
Ya fassara ta ba. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsoron maganganun Abbas na isar da wannan saƙon ga Aliyu. Dan haka idan ba haka ba ne ma fassarar da to ba shi ba ne ya ƙarya, mala'ika ne ya
Wannan rashin ladabi ne ma ga mala'ika.
Haka yake.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba a musu wannan, ba su saban Allah sam. Mu abin da muke cewa shine su suka kirkiro wannan fasarar, suka ce wai ma'anin ta kenan. In hakan ne, me yasa lokacin da Annabi sallama yake hannun Aisha yake shirin barin duniya, ya ce Allahumma rafiqal a'la, Allahumma rafiqal a'la? Aisha ta ce a lokacin ta san annabi ba zai rayu ba, domin duk annabawa ana ba su zaɓi, ko dai su tsaya su ga ƙarshen al'ummarsu ko su tafi yanzu. Shi sai ya zaɓi ya tafi. Duk annabawa ma zaɓen tafiya su, domin wal akhiratu khairul laka min al-ula, can ya fi alheri a nan, amma mu mutanen duniya sai mu ta ganin nan ya fi. To a wannan lokacin da ya tabbatar zai mutu, sai ya gaya wa, ai da tsoron Aisha ko, sai ya gaya mata ya ce ki faɗa ma mutane bayan na rasu Aliyu bin Abi Talibin ne zai zamo khalifa na ba. Ai a lokacin akwai Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas kuma in an ce Aisha suna da ɗan takun saƙa da Ali bin Abi Talib a lokacin, akwai Abdullahi dan Abbas shi ma a wurin. Ai mun karanta a Bukhari, Annabi sallama ya su mai farfado har aka sa aka ɗauko shi tsakanin mutane biyu zai je sallah da ya ɗan ji ƙarfi, tsakanin Abbas ne da kuma Ali bin Abi Talib. To shi Ibn Abbas Abdullahi kenan yana wurin, ya ce ta gaya maka mutumin na biyu? A'a, sai ta je ce wane ne, sai ya gaya mishi wane ne, yana wurin kenan ya ga suwa suka ɗauko shi. Da sai manzo Allah ya ce Abbas, ka je kai shela ga mutane, domin yanzu ba maganar tsoro, zai bar duniya ne. Ka je masallaci kai shela, ni na sa ka ce Ali bin Abi Talib shine zai zama khalifa bayana. Ko hanya ta gaba, shi Aliyun da kanshi Annabi sallallahu alaihi ya ce kada ka ji tsoro. Ai kowa san Aliyu bai da tsoro ai. Idan na mutu ka haye kujerarka, ka gaya ma mutane kai na nada. Amma ba mu taɓa samun hadisin Aliyu bin Abi Talibin da ya ce manzon Allah ya gaya mini cewa in na mutu shine ni ne khalifan shi ba. Dalilai da yawa wanda ya tabbatar da cewa Annabi sallama shi bai ayyana wani mutum ɓaro-ɓaro ba cewa wane ka zamo khalifa na ba, domin annabta ya sha gaya mana babu wani annabi bayan shi, in ya mutu annabta ta ƙare kuma. To amma ta gefen addininmu da siyasarmu, wanda zai zama mana shugaban ƙasa ya kula da al'amuran musulmi, sai ya bar mana a hannunmu yake wannan, saboda ya riga ya koya mana ƙa'idojin rayuwa, kuma ya gwada mu ya ga mun ci, hankalinmu ya yi, za mu iya tsayar da kanmu mu yi mulki. In ma hakan ne sai mu ce Abubakar ne ma annabi ya nuni a kai, domin ya san mutuwa zai yi, ko alamu sun nuna mai haka. Har ya yi furucin da Aisha ta gane cewa ya zaɓi ya tafi, ba zai zauna da mu ba kuma a duniya. Amma sai ya ce ki gaya ma Abubakar ya je ya ja wa mutane sallah. Ta ja ta ce ko dai Umar, domin Abubakar yana da kuka da yawa a sallah ba za a ji shi ba. Ko dai Umar, ya ce ki dai gaya ma Abubakar. So uku suna wannan kai koman. Daga ƙarshe har ya ce lalle ku dai sawahibu Yusuf ne, ku dai akwai ku dai da wannan hali na mata, kamar yadda muka ji a kissan Annabi Allah Yusuf, wannan halin mata a kaka, ku dai akwai ku dai da wannan hali. To Annabi sassan ya maimaita so uku, babu wani magagin mutuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi. Ya ce Abubakar. To kun ga da wannan ma sai a kafa hujja akan nasu cewa Abubakar ne khalifa. Alhamdulillah da sunna babu wata shubha a Shi'a da har yau ba ta da amsa, babu ita.
Babu. Duk shubuhohin Shi'a suna da amsa, amma na nan noƙewa suke, saboda su ko da sa'u ahadin ne bishiya, sababbin shiga ne. Duk wani ɗan Shi'a nan Najeriya sabon shiga ne, sabon shiga ne. Ba wani ɗan Shi'an Najeriya za ka kalle shi ka ce ya yi shekara 50 cikinta. Duk sababbin shiga ne, kuma da ba Shi'a suke ba, yanzu suka kama ta. Don haka akwai ƙadiyoyi da yawa da suke noƙewa, daga sun ji ta sai su noƙe. Misalin rashin cikan Alƙur'ani, yan Shi'an Najeriya sai su noƙe, sai su ce a'a, mu Shi'an mu Ƙur'ani ya cika, kuma ƙarya ne. Shi aka kai awa waye baka lasisi? Kakanninka da mawallafa da malamanku duk sun tabbatar, ba bakinka za mu gaskata ba domin kuna da taƙiyya. Haka duk wani ɗan Shi'a da za ka taɓa cewa ya kafurta Abubakar, Umar, Usmanu, a nan suna iya nokewa su ce ba su kafurta su ba, amma sun kafurta su. Ala ayyi halin, Shi'a ta rabu gida-gida kamar da malam ya faɗi. Mun ji manya ma ga sunan na Iran da ta fi shahara, shi'a su shi'a ce ta siyasa. 'Yan Iraki su ba su yadda da wannan shi'ar ba, kuma sun yi rubutu, kuma ya bazu a duniya, sun yi lakcoci da muhadarori, an ɗauka a bidiyo, shi ma ya bazu a duniya. Ba wani ɗan shi'a da zai iya musun wannan. Sannan ga shi'ar Yaman. Shi'ar Yaman kuma Zaidiya ce, ita kuma ta zo da wani irin dabaru wanda shi ma bai fishe ta ba, cewa ta yadda da Abubakar da Umar da Usmanu kalifofi ne, amma dai Aliyu ya fi cancanta. Ala ayyi halin, dukkaninsu Shi'a ce, duk 'yan bid'a ne, dukkansu 'yan bid'a ne. To nan ma da yake cewa firaqun kasira, sun rabu gida da yawa. Awwalu firaq shi'a, farkon rabuwa na Shi'a, al-mufaddila, ana ce musu mufaddila, alladhina yufaddiluna Aliyan ala ghayrihi min as-sahabati hatta ala Abi Bakr wa Umar wa Usman. Ha'ula'i yusammuna bi al-mufaddila, walakinnahum la yata'anuna fi خلافة أبي بكر وعمر وعثمان، إنما يقولون إن عليا أفضل، وهذا خطأ، فعلي هو رابع الخلفاء الراشدين، ليس أفضل من أبي بكر وعمر، حتى إنه هو رضي الله عنه أنكر على من يفضله على أبي بكر وعمر، وهدد من يقول ذلك بالعقوبة. Wato malam yake ce mana na tsawaita, bari mu je tarjaman da muka saba. Al-mufaddila su ake ce musu yan fifita wani, su suna fifita wani akan wani, sun fifita Aliyu kan kalifofin da suke sun fi shi, suna fifita Aliyu ala ghairihi min sahaba akan sauran sahabai, hatta ala Abi Bakar wa Umar Usman, suna fifita Aliyu kan Abubakar, Umar da Usmanu. Ibn Taymiyya ya gaya mana a littafin shi, kun ji malamin da in an ambace su ba sa jin daɗi, da Shi'i da Sufi, in an ambaci Ibn Taymiyya ransu yana baki. Qul mutu bi ghaizikum. Shi Ibn Taymiyya ya ce a littafin shi mai suna Al-Aqidatul Wasitiyya, wasu na fassara shi da aqida ya tsaka-tsaki, ba tsaka-tsaki ba ne, a'a, sunan gari ne da ya je ya rubuta musu littafi a garin, sai yana cewa aqidan da Ibn Taymiyya ya rubuta a gari kaza, kamar Hamawiyya, shi ma haka da ya je ya rubuta, kamar wasu fatoyi a Skandariya, shi ma da ya je zaman bursuna ma ya kai shi nan, shi ma ya ba da wasu fatoyi, shi ma aka rubuta. In ya je gari ya ilmantar a garin, aka tattara masayallin, sai a kira matsalolin na wannan garin. Haka nan ake nufi. Sai yake cewa Abubakar, haɗuwan Ahlus Sunna sun yadda shi ne mafi daraja bayan manzan Allah sallama, da nassoshin hadisi, kuma ga ayan Alkur'ani. Hijira da za su yi daga Makka zuwa Madina tare suka yi, tare suka yi. Wannan yana nuna amintuwan Annabi sallama da wannan mutumin.
Ana neman ranka ne a kashe, za ka gudu.